Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare wasa ya kaddari zuwan mu wannan gari na Suleja kuma a wannan ɓangare domin tattaunawa da Muhammad bin Muhammad akan ɓangare na aƙida da muke adiresin ɗinta da kuma agensin ɗinta a tsakanin al'ummar musulmi, shine aƙidar kafirta dukkan wani musulmi. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Allah shi yake yin yadda ya so a lokacin da ya so. Ni na ji a jikina akan cewa Allah madaukakin sarki ya hana wannan al'amarin ne domin akwai abin da yake so ya haska wa al'umma, li yuzhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. To muna godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan hikimarsa ce kuma kyauta ne zuwa gare shi ga dukkanin waɗanda suke neman gaskiya, to sai su bukace ta inda take. Ya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyanatin. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke ganin gaskiya a lokacin da ya dace kuma su yi aiki da ita. Allah kar ka jarabce mu da rudu irin na shedan, saboda Allah madaukakin sarki yana gaya mana, ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqq. Allah ya ce ya ku mutane, lalle ya kamata ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Alkawarin Allah gaskiya ne. Sai Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kada ku sake rudu da rudani irin na duniya a wayi gari ya rude ku, ku ɗauki kiɗa da hayaniya irin na shedan. Shedan yana da gangansa wanda idan ya gina da idan ya kada da rudunsa yakan kwashi jama'a bila adadin. Wannan tafiyar tana ɗaya daga cikin tafiya na rudin shedan. Juyawa da sarrafa wani abu na aƙida sabanin irin yadda salafus salih namu wanda suka gabata suka fahimta, wanda wannan shine mamba'in fitina a cikin rayuwa na ɗan adam. Saboda haka yana ba da shawari wa al'umman wannan anguwa, ku history is a lesson in ji bature. Cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala ya sa akwai mutane da yawa 'yan garin Maiduguri a wannan gari sun yi hijira sakamakon abin da ya faru. Wani ya rasa mahaifinsa, wani ya rasa mahaifiyarsa, wani ya rasa jarinsa, wani ya rasa kasuwancinsa, wani ya rasa gidansa, wani ya rasa 'ya'yansa, kai wani ma duka a haɗe ya rasa. To matsalar rigimar inda take shine bayan kafurta musulma garin mutum da wanda yake da uniform, abin nufi kenan da civilian, da wanda yake ɗan sanda ne ko soja ko immigration ko custom, to dukka boyen nan jinin su halattattu ne. Wannan aƙidar tasu aƙida ce ta samo asali tun daga kakansu Zulkhuwaisira, wanda ya buɗi baki ya ce wa ya manzon Allah ya i'idil ya Rasulullah, kai adalci ya manzon Allah. Idan za a gaya wa manzon Allah ya adalci a duniya, akwai adali? Akwai wanda ya adalci a duniya? To kakan irin waɗannan masu aƙidar, aƙidarsa kenan, aƙidan khawarij. Aƙida ne wadda musulmai da ake rayuwa tare da ku, duk abin da kuka yi kafirci ne, ku arna ne, ku mushrikai ne, za a kafirta ku. Amma arnan da suke mu'amala tare da ku ba a sake musu kaula sun kodai ba. Haka aƙida take. Haka ya faru da khawarij a lokacin akan sahabi Khabbab. Ya zo yana zaune ta da ya ɗan yi tanti, yana zaune tare da iyalinsa, sai khawarij suka zo shigewa. Tattare da shi akwai matarsa tana ɗauke da ciki. Suka zo suka tambaye shi, me zaka ce akan Aliyu ibn Abi Talib da Usman? Yace dukkaninsu mutanen kirki ne, Allah ya yabe su. Suka ce mutanen kirki ne? Ya ce eh. Suka ce to kai kafiri ne, jininka ya halatta. A wajen suka kashe shi a take. Bayan sun kashe shi, ɗansa, matarsa da take ɗauke da ciki suka kama ta, suka farke cikinta, suka kashe ta, suka kashe ɗan cikin, suka tafi. Suna gaba sai aka tarar da aladen kafirin amana. Alade ne amma na kafirin amana. Ka san shi kafiri na amana ba a yakansa. Manzo Allah ya ce man qatala mu'ahidan faqad bara'a bi zimmatillah. Duk wanda ya kashe kafirin amana ya fita a cikin mene? Zimma ta Allah, alkawari na Allah. Ya warware alkawarinsa da Allah madaukakin sarki. Akan ma hukunci ma idan ana shari'ar musulunci. Wannan fa sahabi ne, an kashe shi, an kashe matarsa, an kashe dan cikinta, saboda kawai ya yarda da Ali ibn Abi Talib da wane? Da Usman. Ga kafirin amana shi kuma an daki aladansa, sai aka ce a tafi aje a ba wa mai aladan haƙuri. Kaga kwakwalwan? Wannan shine kwakwalwan. Wannan shine kwakwalwan khawarij. Musulmi mai sallah, mai ashhadu an la ilaha illallah, mai azumi, mai zakka, wanda kake hada sahu da shi, shi kafiri ne. Amma aladan kafirin amana yafi musulmi mai hada sahu da kai daraja. Wannan shine kwakwalen yan khawarij. Kuma abun silsila ne tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu haka abun yake gudana. To wannan ganga ne, rudu ne da rudani irin na shedan, ba wani abu ba. Saboda haka hanya mafi sauƙi da al'umman anguwan nan da su magance wannan matsala shine an zo an zauna, Allah Maɗaukakin sarki ya haska al'amura mafi girma. To shawarin da nan baku shine ku tashi, ku yi karatu, ku karantar, malamai su dage. Malam Husaini aiki ya same ku. Ku dage ku ci gaba da haska wa mutane ta hanyar da 'ya'yanku idan sun taso su fahimci wannan aƙidar ba aƙidar musulunci ba ne ba. Aƙidar kafirta musulmi ba aƙidar musulunci ba ne ba. Hanya mafi sauƙi da za ku magance wannan matsalar shine mene? Ku tashi ku yi karatu, ku karantar, ku karantar da 'ya'yanku. Akwai hadisi a Ibnu Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya. Allah yana fushi da duk mutumin da ya zama malami ne akan hidiman duniya, jahilun fil akhirah, amma akan lamarin lahira bai sani ba. Za a zo ana wa'azi a masallaci, baka da lokaci. Guguwar kuma da za ta zo ta kwashe ka, ta kwashi matarka, ta tafi da shi. A ina za ka samu maganin? A ina za ka samu? Allah yana fushi da mutumin da ya zama malami ne akan hidiman duniya. Da gari ya waye, kullun damuwar mu shinkafa, kullun damuwar mu taliya, kullun ya za a yi mu kawo gari gida, kullun matsalan kenan. To idan irin wayannan barnan suka shigo wanda karatu ne yake maganin su, ta ina kai zaka iya magancewa? Shubuhohi ne an zo an haɗa su, an cakuɗa su, ga wahayi na shedan. Ka san shedan idan ya buga gangansa to sai ya dinga wahayi ma masu yin sa. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Haka zai yi ta yin wahayi wa mutanansa domin su yi jayayya da ku. To ku tashi ku yi karatu, ku sanya ƴaƴanku a ingantattun makaranta na Ahlus sunna, makarantu da ake karantarwa irin na sunna, ba makarantu da ake yada da'awa da aqida irin na khawarij ba. Ku karantar, malamai su karantar, ku ku zama masu sauraro, ku buɗe zuciyarku, ku buɗe zuciyanku tsakaninku da Allah, ku tsaya ku fahimci addinin musulunci na gaskiya. Musulunci ba wai aikinsa shine ya rarraba musulman da suke cikin addinin ba. Mu da muke ƙoƙarin na waje mu shigo da su, mu tarbiyyanci hankalinsu, su yi riko da addinin, to na ciki an cire su kuma ina za a je kenan? Ina za a je? Ina za a je? Saboda haka manzo Allah ya ce inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya. Allah yana fushi da duk mutumin da ya zamo malami ne akan hidiman duniya, jahilun fil akhirah, amma akan lahira bai san komi ba. Sakhabun bil aswaq, mutane ne waɗanda sun san yadda ake entertainment ɗin customers a kasuwanni, sun san yadda suke iya tallan al'amuransu. Amma idan dare yayi jifatun bil laili, zaka zo ka kwanta da daddare kamar mushe.
Babu tunanin karatun Qur'ani, babu tunanin ɗauki littafi na in je wajen malam ya koya mun kaza. Manzo Allah ya ce himarun bin nahari, amma da rana yadda ka san jaki haka mutum yake wajen neman kuɗi. Ya buga can, yayi can, yayi Suleja bashi Kaduna Road, yayi Abuja, ya dawo, kuma dare yayi ya zo ya kwanta kamar mushe. Haka shikenan. Ba hidiman addini a cikin lamarinka. Ta yaya dan Allah bata idan ta zo ba za ka rungume ta ba? Saboda haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Al'umman da suke wannan anguwa, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi karatu, ku karantar da 'ya'yanku. Idan ana karantarwa an sa muku littafi na aƙida, ku zauna a masallaci ku saurara, ku wanke zuciyarku. Aiki ya same ku, wannan matsalar ba karaman matsala ba ce. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Lamari ne mai girman gaske. Lamarin aƙida ba al'amarin wasa ba ne ba. Yawa, lamarin aƙida ba al'amarin wasa ba ne ba. Ba a fassara ayoyin Qur'ani sai ala fahmi salafi salih, magabata na ƙwarai. Akai ake fassarawa, akai ake fassarawa. Duk wata da'awa da daka zo da ita a yau ba irin da'awan da wayannan salaf din suka hau kai ba, wayanda suke almu'asiruna ko kuma wanda suka gabata ba, to Allah kai asara akan ta. Saboda musulunci bai bukatan bakon abu, bai bukatan bakon abu. Wannan kenan. Saboda haka nasiha ta gare ku da ku da 'ya'yanku, ku ji tsoron Allah. Kowa ya kada littafinsa. Matasan da suke wannan anguwa, ku kada littafin ku, ku yi karatun addini. Ku kada littafin ku, ku yi karatun addinin ku. Ku dinga duba malamai suwa wasu malamai da ku ɗauki addini a hannunsu. Inna hadha ad-din amana fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan addinin amana ne. Wata riwaya ta zo da innal ilma, inna hadha al-ilma amana. Wannan ilimin na addini amana ne. Dole ne ku duba ku gani a ina za ku ɗauki, za ku ba da amanan abin da ya shafi addinin ku. Ku duba ku gani, ku duba ku gani. Ta yadda 'ya'yanku, matasanku, ku sa su a makaranta, malamai su saka littattafan aƙida wanda za a zo a karantar da su ala fahmi salafi salih, aqidatu tahawiyya, aqidatul wasitiyya, aqidatu aqida ga abin nan, ga kitabut tauhid. A karantar da shi, malamin Allah mai tsoron Allah ya zauna ya karantar tsakaninsa da Allah. To wannan shine mafita mafi girma wanda za mu samar, sai Allah madaukakin sarki ya sama mana mafita. Wannan musiba, Allah madaukakin sarki, kada Allah madaukakin sarki ya bata dama. Allah ya mana maganinta. Wanda yake da buƙatar shiriya, Allah ya shiryar da shi. Wannan kenan. Gaba na gaba shine zan yi mana nasiha ne akan kaɗan daga cikin aƙidun waɗannan mutanen. Daga cikin aƙidan Khawarij, ya kasance suna kafurta kowa saboda zunubin da yayi. Me laifinmu a wajensu? Laifinmu shine an sa mana demokradiyya ta zo tana mene, tana mulkanmu bisa kuskure na ba mu da ƙarfi da za mu iya kawar da su, ba mu da tsimi, ba mu da dabara wanda za mu iya kawarwa. Allah ya jarabce mu kamar yadda wannan jarrabawan ya kasance wasu daga cikin annabawa kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya samu irin wannan jarrabawan na zama a garin Misra ƙarƙashin gwamnati na kafirci, kuma shi minista ne. Har yake cewa qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Yace ka sanya ni minista mai kare harkan abinci na cikin ƙasa, ni mai kasancewa ne mai kiyaye wannan ne. Shugaban ƙasan kafiri ne, balma mashayin giya ne, mashayin giya ne. Ɗaya daga cikin wa'annan wanda suka haɗu da su abin a matsayin ya fi ƙur'ani da hadisi ba, baka da yadda za ka yi ka kafirta shi, kamar yadda baka isa ka kafirta Annabi Yusuf ba saboda wannan, baka isa ba. Kuma sannan Nana Asma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu aka samu yayanka ya tsaya dan takara na reps ko na minista ƙarƙashin gwamnatin kafirci ne, ka yi tallasa sai ya zama haramun? Kai ka yarda da kafircin a matsayin kafirci ne da ka yi itikadi da ita, ita kamata ta ma jagoranci wajen sallah da azumin ka? A'a. Nana Asma Mahaifiyarta ta zo arniya ne, ba ta so ta sauke ta, ita je ta samu manzon Allah. Ta ce masa, ya Rasulallah, ga mahaifiyata arniya ce, mushrika, ta zo wajena, tana so da ta zauna a wajena, shin ya halatta in sauke ta in mata alfarma a matsayin ki mata? Yanzu idan yayana ya fito a matsayin takarar reps, dan idan ya ci ya kawo gyara ko a gajiri ne kawai, sai a ce kana taimaka masa? To me yasa manzo Allah ce Nana Asma ta je ta taimaka mata alhalin arniya ce? Mutane ne wanda ba su da ƙwaƙwalwa malam, ba sa tunani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Haka abin yake. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kissan da nake so zan karanta mana shine kissan ƙalubale da ya faru tsakanin Imamu Abu Hanifa da irin waɗannan mutanen. Imamu Abu Hanifa yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na mazahib. Ya samu ƙalubale da irin mutane masu irin wannan fikirar. Wata rana Imamu Abu Hanifa yana zaune a masallaci, sai ga khawarijawa sun zo ne su kalubalance shi domin su yi muƙabala da shi, su yi munazara da shi. Suka zo suka same suka ce masa, anta Imamu Abu Hanifa? Ya ce eh. Wani ɗaya daga cikinsu, wawan cikinsu, ya ce to kayi ridda. Kaji yadda suke rabawa ko? Yawa. Ya ce to me abin da ya cire ni a musulunci? Ya ce saboda an kawo wasu mutum biyu, ɗaya namiji ɗaya ta mace, dukkaninsu kafurai ne kuma ka musu sallah. Saboda haka kai ma da kai sallah wa kafiri, kai ma kafiri ne. Me yasa wa'annan mutum biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, suka zamo kafurai? Shine sai ya ce musu to me abin da ya kafirta su, suwaye ne? Sai suka ce an kawo wani mutumi a nan wajen, ka zo ka masa sallah, kana rajulun shirrirun wa sharrabul khumur ko sharrabul khamr, mutum ne wanda yake mabarnaci, mashayin giya, ya je ne ya je ya sha giya, garin shan giyan nan ya bugu, ya je ya faɗi a rami sai ya mutu. Kai kuma aka kawo shigawansa masallacinka, ka zo ka masa sallah. Don me yasa da ka masa sallah alalin yana shan giya kuma akan shan giyan ya mutu? Saboda ka so a kwakwalen irin waɗannan mutanen, idan mutum na wani barna, aiki ne na zunubi, sai ya je ya mutu akan wannan abin, to ba za su masa sallah ba. Kuma irin wannan fatawan ɗaya daga cikinsu ya bayar, ya ce fahimtarsa shine duk wani gwamnan da yake jagoranci ƙarƙashin demokrasi, babu fa da jayayya akan demokrasi kafirci ne. Amma mu da ba mu yi imani da ita ba, ba mu yadda ta fi mana Qur'ani da hadisi ba, ta ina da ka mai da mu kafirai? Wannan shine su'ada ladhi yadra nafsahu. Ba inda kake da lasisin da zaka daura ma kan kafirci, baka da shi. Saboda haka sai ya ce su bai halatta wannan mutumin a masa sallah ba. Sai dan me yasa? Sai saboda ya mutu yana shan giya kuma kafiri ne. Ya ce ko? Suka ce eh. Ya ce to tambaya na biyu, sai na biyu suka ce eh, akwai mata da aka kawo ta nan masallacin, wannan matan wahiya kad wato ainihin kad wada'at, wannan mata hakika ta ɗauki ciki kuma ta ajiye cikinta. Wannan cikin da ta ɗauka ɗin kad zanat wa hamalat, zina ta yi sai ta ɗauki ciki. Saboda haka da ta yi zina ta ɗauki ciki, kuma sai ta zo wajen aihuwa, fa fi asna'i makhadiha famatat. A lokacin da ta zo ta tana yin, ta zo lokacin da take naƙuda, a wannan lokacin sai Allah ya karɓi rayuwarta. Saboda haka ta je ta yi zina, garin naƙuda ta rasu, waye ce ka mata sallah? Kai da kai sallan ka kafurta kai ma. Da Allah yanzu idan ka matse su akan ka ya kawo ayan da aka ce kar a yi sallah ma wanda ya yi zina, zai iya kawo malam?
Shin mazinaci musulmi ne ko kafiri ne? Shin wanda yake shan giya musulmi ne shi ko kafiri ne? Musulmi ne mai sabo. Musulmi ne mai sabo. Amma da wannan abun aka kafurta su, aka ce arna ne, kuma wanda ya musu sallah shi ma arne ne. Kaji fatawan mene? Fatawan khawarij kenan. Saboda haka me zai faru? Sai Abu Hanifa, majusawa ne su? Suka ce a ba majusawa ba ne ba. Ce to a wani addini suke? Suka ce a suna cikin addinin musulunci ne. Yace a wani addini da ku sa su? Suka ce a ai suna cikin addinin musulunci. Yace to me kalman da ake shiga cikin addinin musulunci? Ukun musulunci, ko tana ɗaukan huɗu cikin ukun musulunci, ko tana ɗaukan biyar cikin ukun musulunci? Wane ne take ɗauka ciki? Suka ce ai ashhadu an la ilaha illallah hiyal islamu kullu, ita ce hiyal islamu kullaha, ita ce musulunci gaba ɗaya. Yace okay, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shine musulunci. Idan mutum ya faɗa ya zama musulmi? Suka ce eh, in mutum ya faɗa ya zama musulmi. Mutu akan ya shaida da abunda musulunci ne gaba ɗaya, sai ka ɗauki wani ɓangare na zunubi a ciki, shine zina, shine shan giya, kace ya kafurta da wannan, kan kyala abin da ya da shi na musulunci. Sadaka shi yasa manzo Allah ya kawo gargaɗi mai girma, ya ce man qala li akhihi ya kafir, duk wanda ya ce wa dan uwansa kai kafiri ne, kai mushriki ne, in bai cancanci wa'annan kalmomi na kafirci ba, manzo Allah ya ce faqad ba'a biha ahaduhuma, to kalmar ta koma kan ɗaya daga cikin su. Wallahi idan suwaye wa'anda suke da ikon su ce wane arne ne, wane musulmi ne, wane kaza ne, su ne malamai wa'anda suka kai rutubatul ijtihad. Waye kuma malami da ya kai rutubatul ijtihad? Shine malami na Allah, malamin da ya san Allah, yayi karatu na addini, ya sha aqida, malaman aqida suka karantar da shi. Me sun yadda musulmai ne. Sai suka ce to kenan yanzu tun da ka yadda cewa su musulmai ne, kana nufin suna aljanna kenan? Yasa ka kiyayi ba kawarije malam, ba kawarije da kake kallo, mai aqidan khawarij, nasallallahu salamata wa lafiya kawai. Sai suka ce yanzu kenan Imamu Abu ya zauna da kafurai har sun ɗauke shi ma suka je suka jefa shi a ina? A wuta. Sannan ya yi fama da babansa, babansa mushriki ne, babansa kafiri ya mutu. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin lahu annahu aduwwun lillah. Lokacin da ya bayyana masa cewa babansa abokin gaba ne na Allah, tabarra'a minhu, sai ya barranta da shi. Saboda haka idan kana da'awan demokrasi arnanci ne, idan ka taso ka samu babanka yayi har ya kafa kamfani akan haka, ya saboda gyara daga cikin gida ake farawa, gyara daga cikin gida ake farawa. Yawa, saboda haka Allah shi manzo Allah shi yasa Annabi Ibrahim shi da ya zo ya ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'budu, suka dawo suka kafa da'awa na kafurta mutane. To fara da shi, ka fara da wa, fara da wane? Fara da gida, fara da gida, fara da gida. Yawa, saboda haka babansa ya rasu yana musulmi. Mu'azara yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama, idan ya haɗu da shi, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da hasken Allah ya diga akan dutsen, sai gashi dutsen ta tumurmushi. Saboda haka ba ganin Allah a nan duniya, amma idan ka je lahira, fa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Manzo Allah ya faɗa hadisi ya Muslim, nurun anna urahu, wa fi riwayatin hijabuhu an-nur. Yace shamakin Allah haske ne. Wa fi riwayatin hijabuhu an-nar, shamakin Allah wuta ne. Law kashafahu, da Allah zai daga shamaki tsakaninsa da mutane, La ukhrika subhata man fil ard. Da Allah hasken fuskansa ya kona duk halittun da suke doron ƙasa nan. Saboda kusan girman Allah, Allah Allah ne. Allah ba abun wasa ba ne ba. Shi yasa ba wanda ya isa ya shar'anta ya ce wani arne ne, ya ce wani kafiri ne sai Allah. Ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa sai Allah. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sanya shamaki tsakanin shi da mu. Manzo Allah yake cewa ta ina zan gan shi? Anna urahu, ta yaya zan gan shi? Saboda haka aqida mu ta Ahlus sunna shine manzon Allah bai ga Allah ba, amma sun gana da shi. Kamar da Annabi Musa bai ga Allah ba, amma ya gana da Allah. Wa kallama Allah Musa. Wanda zaka ga zukatansu, fuskokinsu akwai kura. Tarhaquha qatara, ga kaskanci yana bin su. Allah ya ce ula'ika humul kafaratul fajara, su ne kafurai fajirai. To shine manzo Allah yake ba da labari ya ce yalqa Ibrahimu azara yawmal qiyama, Allah zai haɗu ga Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa ran tashin alkiyama. Zai ga wa fi wajihi qataratun wa gabara, a fuskansa ga kura ga tashin hankali. Sai ya ce masa ya abati, ya babana, ala aqulu laka la ta'sini, ashe ban gaya maka ba kar ka saba mun baba. Ka ji masu addini dan Allah kenan. Ala aqulu laka la ta'sini. Saboda haka me da awan kafarta mutane a gajiri ko hakki ne akan sa ya tattara iyalan gidansu. Ala aqulu lakum la ta'sini. Yawa, ban gaya muku ba kar ku saba mun, dukkaninku kuma kafirai ne, ku zo ku bi aqidan wannan kafirta mutanen. Shine ya ce ala aqulu laka la ta'sini, ashe ban gaya maka ba kar ka saba mun baba. A lokacin baban sai ya ce wai ai to fal yawma la usi'u laka, yau kan dai ba dan saba maka ba. Ha, a filin alkiyama bala. Ai shikenan, hatta iza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusirun. Bakin alƙalami ya bushe. Manzo Allah ya faɗa ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsanu zan lillahi azza wa jal. Kada ɗayan ku ya batan kai ya je lahira face sai na kyautata wa Allah zato. Ba abin da za a iya masa. Sai ce ya rabbi, sai ce ai yau baba ba zan saba, sai ce yau kan ba zan saba maka ba. Sai Annabi Musa, Annabi Ibrahim sai ya daga hannu ya roki Allah. Ya ce ya rabbi innaka wa'adtani, ya Allah ka mun alƙawari, la tukhzuni yawma yub'asun, ka ce ba za ka tozarta ni a ranar tashin alkiyama ba, wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kuma alkawarin Allah gaskiya ne, wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki baya saba alkawarinsa, kuma ya san me Annabi Ibrahim yake nufi. Sai Allah ya daga baban Annabi Ibrahim yana tare da shi, sai a yi shiru ba a ce masa komai ba. Zuwa dan wani lokaci sai Allah ya ce masa ya Ibrahim, ya kai Ibrahim. Sai ce aina abuka, ina babanka? Sai ce ya Allah ai yana tare da ni a nan, kai ka daga shi. Sai Allah ya ce masa to unzur ila asfalika, ka dubi kasanka. Yana sunkuyar da kai sai ya ga fa iza huwa bi zi'ibin mutalattihin, sai ga wata kura an ciro ta tana ihu tana kuka, ta ɓata jikinta da kashi. Sai Allah ya ce masa ya Ibrahim, a abuka haza, shin babanka ne wannan? Sai ce a ya rabbi, ai babana mutum ne, wannan kuma kura ce. Allah ce to shikenan, ban saba alkawarin da na maka ba. Sai Allah ya sa a yi majajjawa da wannan kuran a jefa ta wutan jahannama. Allah ya mai da baban Annabi Ibrahim ya zamo kura saboda ya saba wa da'awarsa kuma ya ƙi bin hanyar gaskiya, ya mutu kafiri. Allah zai gaya masa ya ce inni haramtul jannata alal kafiri, na haramta aljanna ma duk wani kafiri. Saboda haka lokacin da kace mu kafirai ne, ka ba da lasisi me nake nan? Haramta shiga aljanna ma kowa. Allah ba yi son ganganci. Saboda haka Annabi Ibrahim Shi da yake ya fahimci addini kuma addinin Allah ya saukar masa. Da wayannan mutanen muna kan kissan khawarij, bakar ku manta. Abu Hanifa ya ce musu, to ni ba ni da lasisin da zan iya ce wani dan wuta ne ko wane za a azabtar da shi. Ya ce ba ni da wannan lasisin. Ya ce ina da lasisi ne na abin da Annabi Ibrahim ya faɗa: faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka gafurur rahim. Yace duk wanda ya bi ni shikenan yana tare da ni, wa man asani, wanda ya saba mun, fa innaka gafurur rahim. Allah kai mai gafara ne mai rahama. To wannan addu'a mu ba ma jin sa a bakin wa yan da awan kafirta jama'a. A su su ce maka wanda ya bi su yana tare da su, wanda ya saba musu Allah ya gafarta masa. Babu wannan labarin a cikin labarin su. Ko kun taba ji ku? A'a, su a'a, ai duk wanda ya saba musu har ne mushriki ne, kafiri ne, murtaddi ne, ba da awon musulunci ya faɗa. Sannan kuma azaba, ba ni da daman da zan iya yi musu azaba, iyaka zan faɗa muku irin saƙon da Annabi Isa ya faɗa wa al'ummarsa: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, in ka azabtar da su bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In ka gafarta musu, Allah kai mabuwayi ne mai hikima. Ba ma jin wannan addu'an daga bakin wa in kafirta mutane. Ku kaddara muna karatu ne ba mu gane ba, akan kuskure muke, kuma na addu'an gafara mana, kuma nan addu'an gafara nan da ya ce wa mutanensa idan ya mutu, ya san ya saba wa Allah, ya ce idan ya mutu a ƙona shi, a ebi tokansa, a je a watsar a teku kawai ta watse, saboda kada ma Allah ya same shi, ballantana ya haɗa shi ya azabtar da shi. Shirka nawa? Shirka biyu. Amma dukkaninsu kuma suna cire mutum a addinin musulunci. Saboda haka lokacin da aka zo aka tashe shi, bayan Allah maɗaukakin sarki ya tashe shi, sai ya ce masa, yasa Allah ya haɗa shi ya tashe shi, ya ce me yasa kai haka? Sai ya ce ya Allah, na yi haka ne khashiyatuk, domin jin tsoronka kar ka zo ka azabtar da ni. Allah ya ce dan haka kai haka. Shi ita suke yi ne malam? In ita suke da kun sha romon siyasan kuna sha ne? Ba azabtar da ku ake yi ba? Da kiristocin Najeriya da musulman Najeriya kaf ɗinsu babu wanda yake jin daɗinta. Akwai mai jin daɗinta a cikin mu? Akwai wanda ya ce ta fi masa Bible ɗin kiristoci ka taɓa jin? A ƙarƙashin ake da shari'a commission, a ƙarƙashin ake da kwamiti kwamiti na zakka. Duk fa motsi ne na musulmai domin su kawo gyaran da za su iya canja shi.
Allahu Akbar.
Sai a ce ba mu yi ba? Wallahi ko a haka muka mutu mun kafa, malamanmu sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, sun kawo kotunan shari'ar musulunci, akwai su ko babu? Har shari'a kwato ba. Ya Allah, iya abin da za mu iya shi muke yi. In tu'azzibuhum wa in taghfir lahum, kuma Allah ya ce mana wa rahamati wasi'at kulli shay, rahamansa ya yalwaci kowa. To ko a lahira idan muka tsaya, in Allah ya karɓi uzurin mu falillahi alhamdu, in Allah bai karɓi uzurin mu ba, mu bayinsa ne. Amma ai cikin tambaya na maka tambaya, a cikin shekaru su malaman mu ga abin da suka yi, sun yi court of appeal, sun yi yawa. Mu dai ba za mu iya ba. Wanda za mu iya shine mu faɗa a baki, mu kyamata a zuciyarmu, kuma wallahi ko gaban Allah za mu iya faɗan haka. Kuma na san za ku iya faɗan haka, kuma muna sa tsammanin Allah na son mu. Yawa, Allah na son bayan ko gaji da bata tsallake ba, bata tsallake ba, bata tsallake ba. So saboda haka yan uwa, wannan shine a taƙaice tattauna wanda ya kasance tsakanin Imamu Abu Hanifa da irin kusa abalan da tunani irin na wayannan mutanen. Nasihan da ne da farko, ƙoƙarin karantarwa aiki ya same ku. Na faɗi cewa mutane suna raina guguwar wannan yaron, ba su san inda guguwar da ta tsaya ba. Ita fitina da kake kallanta, alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Kuma manzon Allah ya faɗa, iza zahara al-fasadu wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah. Idan fitina ta bayyana, malami ya san fitina ya ja bakin sai shiru, Allah ya tsine masa albarka. Mu dai mun yi abin da za mu iya, kuma za mu ci gaba da yi gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Ba mu da tsumi, ba mu da dabara sai a wajenka. Abin da ya faru yau ikon Allah ne, ba iyawan wani ba ne.
Wallahi ban isa in yi.
التكبير. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. أفي الحق شك بعد ألف دلالة؟ أفي الحق شك بعد ألف دلالة؟ Tambaya, akwai wani yankan shakku?
Na
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
ga wannan. Okay, yana da
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka mana alkhairi.
Amin, amin, wa iyyakum.
Muna ganin kai kawo da kake yi. Duk karatuttukan ka da kake yi muna bibiya. Kuma daga lokacin da ka fara tattaunawa da wannan bawan Allah har ka taho nan su da ko?
Na'am.
Duk mun ga abin da ya faru. Da kuma daga ƙarshe da irin maganganu da ya ta yi duka mun gani.
Gaskiya ne.
Kawai abin da za mu ce maka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ga wayannan malaman, ga Malam Musa na limamin wannan masallaci, mu yi iya bakin abin da za mu yi a ɓangaren hukuma.
Na'am.
Sai da muka zauna da ɗaya daga cikin masu unguwanninmu da dakacin mu, muka rubuta wasiƙa har zuwa wurin gwamna.
Da. Na'am.
Mun tura masa karatuttukansa kuma ya kai har cikin wayansa. Commissioner of Police ya sani, Deputy Governor ya sani, Director SS, Speaker, kai duk wanda yake da ruwa da tsaki a mulkin jihar Niger, wallahi sai da mun tabbatar da mun kai wasiƙun wurinsu. Amma da ya zama hukumar tana da rauni, duka babu wani mataki da aka ɗauka. Allah ya sauke. To a ƙarshe zaman da muka yi, ina jin bai mai kai kwana 3 ba, matakin da muka za mu ɗauka na ƙarshe wanda yake tsakankaninmu, mu almajirai da limamai, musamman waɗanda suke kusa da shi, a tashi tsayin daka gadan-gadan, in ya yi magana ɗaya a mai masa da raddi 10.
Wannan shi ne. Wannan shi ne.
Tunda akwai hujjoji, akwai dalilai ƙwarara. A yanzu a cikin maganganun da zaman da suka yi da shi Dr. Jamilu da shi wannan yaron mara kunya, kowa ya tabbatar da cewa ba shi da hujja, bai yi karatu ba, jahili ne, kunkuni, bai san komai ba. Mutumin da karanta ayan Alƙur'ani ma ya gagare shi. Farkon farawa aka fara kama shi.
Sosai.
Malam ya tambaye shi da wani ruwaya ne, bai ba da amsa ba, ba da amsa. Kaga fara faɗuwa. Allah ya sauke.
Amin.
Malam ya nuna masa dukkan abin da ya kamata ya nuna masa, amma ba shi da rabo. Hauka ne. Saboda haka maganar kafirta mutane da yake yi akwai hauka tare da shi. Idan akwai wani kafirin farko, kamar yadda shi Dr. Jamilu ya faɗi, wallahi shi ne kafirin farko. Don da ubansa mahaifinsa matalauci ne, ya samu kuɗi ya tara waɗannan mugayen kuɗin a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. Dalilin allocation na taki wanda ya masa dalili lokacin mataimakin shugaban ƙasa, muna da wannan labari. Ya samu wannan kuɗin a mulkin Jonathan,
Mulkin kafiri.
mulkin kafiri. Ya yi amfani da wannan daman a demokuraɗiyya, ya ware wasu kuɗi daga ciki ya gina masallaci wanda al'umman musulmai suna amfana da shi. Da bai shiga demokuraɗiyya ya samu kuɗin ba zai gina masallaci? To kaji wannan abin da yake. Mahaifiyarsa yar APC ce har yanzu. Ƙarya ne? Da ita ce zuwa kamfen. Wannan yaron da ake kiransa Muhammad bin Muhammad, ina so in tabbatar maka da Jamilu, wallahi billahi a lokacin da mahaifinsa na raye 1,000 gagarar sai yake, 1,000 gagarar sai yake, sai an sai ya roƙa. Daga lokacin da mahaifinsa ya rasu an raba kuɗi, ya samu kuɗi, ya ga kuɗin da bai taɓa gani ba.
Yana da gida a Gajiri, yana da gida a Suleja, yana da gida a Gwagwalada, sai ya haukace. To kuɗin da ya gina gidan da masallacin duka baki ɗaya, daga ina ka same su?
Democracy.
To wane ne kafirin farko? Wane ne kafirin farko? Wane ne na biyu?
Za mu yi ƙarin bayani, za mu yi ƙarin bayani.
Saboda haka mun gode ka baro Bauchi, ka shigo moto, ka taho nan har cikin Gajiri, aka zo aka yi wannan zaman domin a tattauna, wanda Allah zai sa suna da rabo su gane, sun gane. Allah bai alƙawarin shi da mutane baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Muna maka fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka. Ya ce mun yi mitin a gidan dakaci da ɗan majalisa, mun ce za mu je mu kashe shi. Billahi alazim la ilaha illa huwa, ba wanda ya magana kisa. Kaga farko waye makaryaci a nan? Saboda haka makaryaci ne gaya. Saboda haka ya gyara. Muna masa fatan Allah shi ne da shi.
Allah ya shirye shi.
Allah shirye shi.
Amin.
Allah ya sa ya gane.
Amin.
Saboda haka nan zan ɗan takaita, Allah ya saka maka alkhairi. A ƙarshe da ta Jamilu, kai haƙuri.
Na'am.
Yan uwa, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Da Jamilu bai tambaye mu ba, bai roƙe mu ba, amma ya kamata mu masa mukafa'a. Ni a matsayina zan ba da naira 2,000 a yanzu. Allah. Mai 500, 1,000 ya ba da wa ma da ya sha ruwa.
Subhanallah.
Takbir.
Zan ɗanyi ƙarin bayani akan abin da ya faɗa. Na zan ɗanyi. Na'am. Bismillah. Akwai ɗan bayani da nake so zan yi kan maganar da shugaba ya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ka san manya idan ransu ya ɓaci, abin yana cin su ne. Kana ganin ya kamata yaro ya bi hanyar da ya dace, abu ya gagara. To ƙarshe in aka tashi sai an masa a banke shi kawai gaba ɗaya. To alhamdulillahi, cikin maganganun da malam ya yi haka ne, amma sai dai daga cikin aƙida na Ahlus sunnati wal jama'a, cikin dawabin ɗinsu da suke da shi na at-takfir, ba a kafirta mutum saboda aikin waninsa idan wani yana tattare da shi. Mahaifinsa muna da yaƙini bai yi itikadi da wannan abun ba, mutumin kirki ne abin da labari ya zo mana. Da na san malai na buga misali da ya fito da abin fili. So idan shi bai kafirta mahaifinsa ba dai, shi dai kalman da ta koma kansa na kafirci. Wannan haka abin yake. So saboda haka mu aqidan Ahlus sunna, la taziru waziratun wizra ukhra. Duk abin da ya ɗauko a kansa zai kare, sai dai mu buga masa misali ya tuna da waye shi. Ina fata an fahimci wannan. Sannan kuma shawari na na gaba ƙarƙashin wannan shine, an yi ta an rubuta takardu, mun ji yadda shugaba ya yi bayani, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina ba da shawari, so da yawa idan gwamnati ta shiga cikin abu, a wasu lokuta takan yi amfani da ƙarfi ne da gwada izzanta da mulkinta. Duk abin da ya shafi harka na aƙida, saka ƙarfi a cikinsa yakan zamo da matsala. Wannan hanya da muka bi aka samu har ya yadda aka tattauna da shi, kuma da muka zo nan sai muka ga barnansa a wajen gari ya fi ma a ta nan, gwanda ma ta nan, gwanda ma za a ce ta nan yankin yakan samu wasu, amma barnansa a wajen gari ya fi yawa fiye da ta nan wajen. So alhamdulillah, wannan ya faranta mana rai matuƙa sosai. Shugaba, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ya wadu da cewa ni daga cikin manhajina, shugaba yi magana akan abin nan, ni a manhajina bana cin sadaka. Akan nan abun shi nake fatan matasa ustazai su yi ƙoƙari su kafa kansu a kai. Mu nema wa kanmu kuɗi da kanmu, mu nemi da'awar mu kafa ta da kuɗinmu, kuma ka zo masallacin mu ciyar da kai da kuɗinmu. Kyauta ne mutum ya bani, na kan kimanta an gani shin yaya yawa dan uwana ne talaka, dan uwana ne talaka bai dako, wanda a cikin neman sa babu hasharat, babu hashawat. Yawa kar ya je ya yabo wani abu ya yaba mun.
Ina jin yanzu kwana na kusan 7 ba da lafiya.
Na'am.
Amma yau da na farfaɗi sai da na ji gona na yi shuki.
Alhamdulillah.
Mata da yara suna cewa kada ka je, kada ka je, ce sai na je.
Na'am.
Wannan shi ne darajar almajiri.
Gaskiya ne.
Allah ka kai mu da imani.
Amin, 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 amin.
Wannan ba sadaka ba ne. Mun ji daɗi ne ya sa muka yi tunanin haka. Saboda kamalan mutum ya kuma sai ya haka.
Gaskiya ne.
Wata ran ya taso daga Mina zai wuce a daidai kan kwanan dukkan nan.
Na'am.
Akwai kasuwa ne na mashayan giya da rumfuna. Na rantsi da Allah, Gwamna Kure da kansa ya sauka ya ɗau ashana ya ƙona, yana bin rumfa rumfa yana hura wuta.
Da kyau.
Sannan ya sa jami'an tsaro su ba da su, babu ko mutum ɗaya. Kuma tun daga lokacin farko akan mahaifinsa na ce in a ce misali kaga shartiya ce, in a ce kafirci to kaga
shi ya kamata.
In a ce kafirci, in a ce kafirci ne, kaga mahaifiyarsa ta ma tana mai tana ci. To amma ai abin da muka mun yadda ka demokuraɗiyya kafirci.
Littafin sana al-faqih wal mutafaqih yayi ishara akan malamai, su wane ne malaman da ake neman ilimi a wajen su. Abu na farko da ake fara dubawa dangane da malami shine tsayuwansa akan tauhidi. Tsayuwansa akan tauhidi. Duk abin da zai daura ka akai ya zama tauhidi na kaɗai ta Allah madaukakin sarki. Abu na biyu da ake dubawa na siffar malami shine ɗabbaka ilimin cikin abin da ya karanta a matsayinsa na Ahlus sunna, tun daga kan wandonsa zuwa gemunsa zuwa kuma lafuzan bakinsa waɗanda suke da alaka da ilimi. Abu na uku shine a samu samuwar ilimin a jikinsa, ya zama yana da ilimin, saboda faqidu shay la yuti, wanda bai da shi baya bayarwa. To hanyoyin da ake bi a taƙaice kenan in dunkula su, wanda zaka iya gane malami a ɓangaren malamai kenan. Sai ɓangaren Qur'ani, Allah madaukakin sarki yayi bayani, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai wa malami mai tsoron Allah shine malamin da yake amfani da alkitabu was sunna, karantarwansa za ga yana siffantuwa da malamai na ƙwarai. Kuma ka duba ka bincika a ina suwaye malamansa, a ina yi karatu. Wannan na da muhimmanci matuƙa sosai. Salafus salih fahimtansa akan alkitabu was sunna da ayyuka da su. Allah ya siffanta mana malami wanda mai yake bin son zuciya da kaulin sa, watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana minal gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. So duk malamin da yake ɗauke da son zuciya da kwadayi da son zuciya da kungiyanci da rashin faɗan gaskiya yana kallanta, da mara wa zalunci baya, da raraka, maula, bibiyan kofofin masu mulki, kare ƙarya, ya san ƙarya ce, to wannan ba malamin Allah ba ne. Yawa, malami ne wanda bai zama malamin Allah wanda zaka je ka kafa addinin ka domin ka nema a wajen sa ba. Saboda haka sai ku bincika wayannan muwasafat din, kuma mai neman ƙarin bayani ne littafin Al-Faqih wal Mutafaqih na Imam Khatib al-Baghdadi, zai ga ishara dai a cikin wannan insha Allah ta'ala. Na'am.
Akwai tagwayen tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Da suka ce, Allah gafarta malam, abokin karawarka ya faɗa a cikin wani kilif ɗinsa cewa daga jefa ƙuri'a gwara kai shekara 40 kana luwaɗi da babanka.
Na'am.
Shin wannan akwai dalili ne Qur'ani na hadisi?
Subhanallah. A inda da akwai dalili ai da ya kawo. Da ya kawo. A yana cikin abubuwan da dama wanda na rubuta wanda bai karɓa ba. Duk abin da muka tattauna kai malam sharaɗin sa ne cikin ka'ida. To amma shi Allah Allah ne. Yawa. Wallahi Allah yana nan. Inna rabbaka labil mirsad. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Malam, wannan abu ne na san zuciya surfatan da kuma khawarijanci, shine kawai, ba wani abu ba. Saraka wannan aqida ba ta da aqida da musulmi, ba ta da alaka da musulunci. Matasan mu, ku tashi ku shiga aikin yan sanda, ku tashi ku shiga aikin yan sanda, ku shiga soja, ku shiga custom, ku shiga immigration, ku fito takara. Watan wata rana za mu kawar da ita insha Allah. Mu samu gwamna ahlus sunna wandonsa a sama gwamna ne. Mu samu gwamna ahlus, mu samu reps wandonsa a sama ahlus sunna ne. Mu samu sanata a wandonsa a sama ahlus sunna ne. Kuma mu ganka ka kafurta shi ka gani, muna jiran ka. Yawa, muna nan muna jiran ka. Wannan kenan. Saboda haka Wannan maganan banza ce, ba ta da alaka da ilimi wannan. Yawa, fatawa ce da ta fito daga aljihun, wato daga aljihun alhajin Gajiri. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya samu wanye lafiya.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ƙara ma lafiya.
Amin, amin.
Basira.
Amin.
Da ilimi da ɗaukaka.
Amin, amin.
Kai ka aljanna.
Amin, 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 amin.
Malam ya ce ka yi kira ga mutanen Gajiri cewa su tashi su nemi ilimi laila nahara.
Insha Allah.
Me yasa ka taƙaita akan Gajiri kaɗai, alhali akwai wasu?
To, mun karɓi ta'adil ɗin, mun gyara. Mutanen Gajiri, ku tashi ku nemi ilimi tare da 'ya'yanku da matanku, malamai su buɗe makarantu su karantar da ku. Khususan ammatan al'ummar Najeriya kafatan, ku tashi ku nemi ilimi. Mutanen Suleja. To, kaman wasu ƙauyuka a gaya musu, sai mu gaya musu. Babban Tunga, al'umman Babban Tunga, ku tashi ku sa 'ya'yanku a makaranta su yi karatu. Tungan Makama, ku sa 'ya'yanku a makaranta su yi karatu. Tungan Tsauni, ku sa 'ya'yanku a makaranta su yi karatu. Tungan Yakubu, ya Tungan yayi yawa. Tungan Yakubu, ku sa 'ya'yanku a makaranta su yi karatu, su karanci sunna. Tungan Shanu, ku kai 'ya'yanku su karanci sunna. To, ya isa haka, sauran mu isar musu. Mutanen Suleja, ku tashi ku karantar al'umma. Malaman Suleja, Allah ya muku albarka. Kun yi namijin ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa muku a mizani. Allah madaukakin sarki yadda ya haska addininsa, ku daura daga inda ya tsaya. Saboda haka guduma wanda aka bayar domin kun ji daɗi, ni ma na ji daɗi. Guduma wanda aka bayar a saka a asusun da za su fara yawon wa'azi a unguwanni, ni na buɗe da kuɗin duka. Ko nawa aka tara a ba mu wancan asusun su fara da shi. Matasa a sa musu mai a mashina su shiga ƙauyukan nan su je su karantar. Da kuɗin da aka tara, ko miliyan nawa ne, ba ni buƙatar in sani, a ba su kawai su shiga ƙauyuka su karantar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Duk wanda ya bayar da kuɗin sa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa masa mizani. Saura kuma idan ya rage, a saka a cikin janareton masallaci, a ci gaba da yada da'awa kawai dare da rana. Allah ya samu wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
Ga waɗanda ba su ji an karanta tambayoyinsu ba, sai su yi haƙuri saboda lokaci.
Na'am.
A tun da safe aka yi wannan zama, muka yi kusan awa 4 ko 3 ko?
Na'am.
Ana tattaunawa, ana kai ruwa rana, ana ha maza ha mata. Muka tashi muka zo muka yi sallah, ga kuma azumin Ashura ko?
Na'am.
Wanda ni a wuri na ba a yin yau.
Wasu kuma a wajen su ana yi. Barista yana yi ko?
Barista yana yi ko?
Na'am.
To, alhamdulillah. Kuma bayan mun tashi daga nan, insha Allah ta'ala, akwai muhadara wanda za a gabatar a Kaduna Road tsakanin magariba da isha a masallacin Malam Muhammad, suna masallacin Malam Mahmud. Baitu Ta'awun Foundation a Kaduna Road, UTC ko? Bayan UTC, insha Allah ta'ala. Na? Layin Muhammadu Nefa. Sai a ƙoƙari insha Allah a halarci wannan wuri.
Na'am.
Mu sake kwasar romo daga rabasa insha Allah ta'ala.
Allah ya samu dace.
Daga wata mata.
Na'am.
Okay. To Allah saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Anan za mu dakata a sallama komai kowa da shike majalisi ne na ahlus sunna, kowa ya subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum.